Allah ya ji ƙan Imamu Malik, yake cewa dukkan wanda mutuwa ba ta yi mar wa'azi ba, babu kuma abin da zai mar wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na ban masu wa'azi guda biyu, akwai mai magana da kuma mai azumi, wato wanda baya magana. Aka ce wanne ne mai wa'azin da ka bari wanda yake magana? Ya ce Alƙur'ani. Maye kuma mai wa'azi wanda ka bari wanda baya magana? Ya ce mutuwa. Kenan Imamu Malik wannan hadisin ya tsaya ya ba kyakkyawar fahimta, ya gano cewa duk wanda mutuwa ko bata yi wa'azi ba, lallai babu abin da zai wa'azantar da shi. Da farko a zan yi amfani dama kuma iya daga cikin sunnar magabata na ƙwarai su yi amfani da mutuwa su yi wani wa'azi su isar da wani babban saƙo. Idan akwai wasu marasa mutunci fitsararru waɗanda suka raina Allah, sai a bari sai an yi wata mutuwa da an taɓa zuciyar kowa, sai a yi amfani da wannan yanayin a isar musu da saƙo, wala Allah sa ji kushu'i a cikin zuciyarsu su fahimci wannan kiran. Da farko shi wannan bawan Allah Kamal, ni ban ma taɓa lura da akawun ɗinsa ba a TikTok sai bayan ya mutu na ringa gani ana cewa Kamal. Na ɗauka ma ɗan fim ne, aka ce a comedy dai kawai yake yi a TikTok. Saboda magana ta gaskiya, ni notification da nake tararwa duk ko da minti 20 ne ban hau TikTok ba, in na hau zan tadda comment da yawa ya taru, kuma ba wanda bana dubawa. To da kuma dai abubuwa haka bana sai in yi sati 2 ban kalli bidiyo uku daga farko har ƙarshe na wani ba, ba ni da lokaci, musamman da abin da ya shafi kasuwa da abubuwa. To ina rantse ma da Allah, wannan Kamal ɗin ban san motsinsa a TikTok ba, in ma na gani ban kula ba sai bayan ya mutu. Wannan yasa, subhanallah, wannan yasa da yawa mutane sai su ringa cewa wayya na san wani a TikTok ban sani ba. To amma dai a karan farko saƙo zan isar guda biyu. Na farko saƙon ta'aziyya ne zuwa ga shi wannan iyalin wannan bawan Allah da ya rasu, Kamal. Ina musu ta'aziyya, ina kuma roƙa mara Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mihi, ya yi masa rahama. Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa kurakuransa, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya karɓi baƙuntarsa. Allah ya yalwata man makwancinsa, ya sa mutuwa ta zama mai hutu. Su kuma iyalinsa wanda mutuwar ta fi shafa a zahiri, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi zuciyarsu, ya ba su haƙurin jurewa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wato wani bango da za su jingina bayan Kamal, kai ya zama mutuwar Kamal ya zama musu faɗuwar bango wacce su ma za su faɗi. Sai saƙo na biyu, zan yi amfani da wannan dama na kira zuwa ga waɗansu wawaye masu halayya ta dabbobi da suka ɓullo a wannan satin. Waɗannan wawaye masu ɗabi'un dabbobi da suka ɓullo a daidai lokacin da waɗansu ke alshini na mutuwar shi wannan bawan Allah Kamal, wanda kaga comedy ba wata harka za ka ce na yi ta jan aya da hadisi ko wata faɗakarwa ko kaza ko kaza ba, comedynsa yake yi da sauran abubuwa haka. Da ya mutu a daidai sanda ake alhinin Allah ya gafarta mai ya yafe kurakuransa, a daidai wannan lokacin waɗansu masu ɗabi'un dabbobi cikin mata da maza suka tsiro da wata waƙa da suke hawa kan sautinta, suke yin wani abu wanda ka iya cewa ma a social media yana cikin abubuwa masu muni da aka taɓa zuwa da su. Shine ka ga mace ta hau kan waƙa tana wai nuna gabanta a matsayinta na mace, mace bahaushiya tana hawa kan waƙa wai tana nuna gabanta, tana cewa ko a taɓa ko a, na dai manta waƙar dai, tana dai faɗin. Akwai wata ma wawiya da na gani wacce ko dai ƴar tsintuwa ce wacce ba ta da iyaye, ko kuma dai mai iyaye ce, iyayen su ma dabbobi ne ba su ba ta tarbiyya ba, ko kuma dai a'a iyayen masu hankali ne sun ba ta tarbiyya, ita ce ta zama 'yar kuka mai jawo iyayenta zagi, ita ce ta zama fanɗararriya ta fi ƙarfin iyayen, sun yi bakin ƙoƙarinsu. A ciki dole a samu ɗaya, ko dai iyayen nata su ma dabbobi ne ba su kula da ita ba, ba su ba ta wato tarbiyyar da ya kamata ba. Ita abin da take yi ma ko siket ne ta sa ko kuma menene, Sai ta ɗaga ma, sai ta sa ɗan yatsa ta nuna wa mutane wai ko a duba ko mene. La hawla wala quwwata illa billah. Irin wayannan za a zo a yi wa wa'azi da kakkausan murya, a gaya masa saƙon Allah da azaba da take jiran su, ka ce wai a yi musu wa'azi na hikima da jan da lallashi. Wayannan zaka lallasa saboda kai ka jahilci addini, ka jahilci mai da'awa. Wai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai saboda kai ma jahili ne baka fahimci ayar ba, to yana nufin idan an yi zafi babu hikima a wa'azi? Ai hikima da ayar ta ce udu ila sabili rabbika bil hikima, ai hikima tana nufin a gurin zafi ai zafi, a gun sanyi ai sanyi. Ba ga a gurin zare takobi a fita yaƙi ba ma yaƙi ake fita, baya cikin hikimar? Rahin iya wa'azi ne. Ka fahimci ayar tukunna. Abin da nake so in ja hankalin mutane, hadisi zan karanta guda ɗaya tak na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ji ka ji, in baka ji ba ka san makoma kaman yanke ma hanzari, sako ya zo ma. A hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne mai tsoratarwa musamman ga wanda ya riski wannan zamanin. Kuma hadisin yana nuna mu'ujiza da kuma annabta ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mai faɗin wannan magana in ba annabi ba. Ba za ka gane haka ba sai ka samu kanka a wannan zamanin. Domin baya da shekara 1400 da wani abu ya yi maganar, yau kuma kake ganinta kaman a wannan zamanin ya rayu. To kaga wannan yana tabbatar da ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Lalle annabta ce da wahayi. Annabi ya ce, hadisin iya tsayi amma zan yanko wanda ya dace da wannan gabar da muke magana. Tunda ya faɗi siffan mutane ne guda uku, amma dai daga cikin ukun ɗaya ya ce su ne za a waye gari waɗansu mata za su bayyana. Ya ce wanda a ƙarshen zamani za su zo, wasu mata za su zo wanda za su ringa shiga wacce ake kira wato kasiyatin ariyatin, haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta. Wato suna da tufafi a jikinsa amma tsirara suke. To abu na gaba sai ya ce kuma za ka ga yanayinsu suna irin ka ce a cuci maza, suna yin toliya da gahin kansu, har wani in ma gahin na gaske ne sai an sarrafa shi yanda za a turo shi ya nuna cewa ina da gashi, wanda gahin mace al'aura ne. Sannan in ma ba su da yi, kaga dai har ƙari suke yi. Yace sannan kuma har wata karairaya za a ga suna yi suna tafiya. Ya ce irin wa'annan matan duk inda ka gansu ka tsine musu albarka. Ka ji fa kalmar nan. Ya ce il anuhunna fa innahunna mal'unatun. In ka gansu tsine musu albarka, dama su ɗin tsinannu ne. Bai ce in ka ganta ce ne kai Allah ya shirya yaranmu. A nan gurin bai faɗi haka ba. Ya faɗi haka ba. A nan na zo wani point da nake so 'yan TikTok da 'yan social media gaba ɗaya su gane. Musulunci ba gidajen addini ba ne. Wanda yake abu bisa jahilci ko kuma iya da ilimin abin amma yake yi yana mai jin cewa ya yadda abin da yake laifi ne, wata rana ma yana fata Allah ya shirye shi. Shine in ka ga yana yin ba daidai ba za ka ce Allah ya shirye shi. Amma wanda yake abin a matsayin ma neman ɗaukaka yake da abin, ado ne ba abin aibu ba, abin ma burgewa ne. Kaga za ka iya cewa wannan hadisin da irin Annabi ce in ka ga irin wannan matan suna da tufafi amma tsirara suke, dan tufafin ba su rufe inda ake so ba, suna karye-karye, suna kaza, suna nuna abin da bai kamata su nuna wanda ba mijinsu ba. Annabi ya ce in ka gansu tsine musu albarka, dama tsinannu ne. Kai da ana faɗi kana cewa kai a tausasa, to Annabi ne ya koyar da wannan hadisi ne ingantacce. Ya zaka yi da wannan hadisin? Ya zaka?